Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Inda ni Maryam Ahmad Alim Manzo zan ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, wanda Jamila Umar Janab ta wallafa, da fatan za ku biyo mu don jin irin darasan da ke ciki. Murmushi ya saki kafin ya ja wata kujera ya zauna. Lokaci ɗaya ya kunna soket ɗin kwamfuta. Sai da komai na wutar wajen ya kawo, tunda mahaɗa ɗaya ne. Kana ya shiga sarrafa na'ura. Lokaci ɗaya na ga ya sanya wani abu mai kama da abun jin magana a cikin kunnuwansa. Wata waƙa na ji ya lalubo cikin tarin waƙoƙin shi mai taken "My Mother Is My Proud". Waƙar ya yi ta ne cikin harshen Turanci. Kansa ya maida bisa kujera, ya lumshe idanuwansa yana sauraron muryarsa cikin sanyi da garɗi. Waƙar ya yi ta ne lokacin da kewa da kuma ƙaunar umman shi ya taso mai, sai kawai ya shiga studio ɗin shi na cikin gida ya rera ta. Dama shi baya rubuta waƙa, zai ɗauki komai cikin na'ura ya aika ma ma'aikatan shi na studio ɗin shi da ke Kano, wato AS Mai Nasara Musical Studio Kano. Su za su tace, su gyara, su fitar da ita. Yana fitar da album amma bai taɓa wallafa hoto ba, duk da masoyansa suna buƙatar hakan, amma shi kan bai da ra'ayi, saboda hakan ya sake ba ma zuciyar Umma damar yafe masa. Ya yi nisa cikin jin daɗin waƙar ya ji muryar Hajiya Latifa tana faɗin "Son" da ɗan ƙarfi. Da sauri ya buɗe idanu yana kallon ta kafin ya cire abin da ke kunnen shi. Lokaci ɗaya ya dakatar da waƙar, cikin ladabi ya ce, "Barka da yamma, Momi." Kansa ya shafa tana faɗin, "Barkanmu da yamma. Ashe ka dawo." Kai ya gyaɗa mata yana kallonta cikin so da ƙauna. Murmushi ta sakar mai kafin ta ce, "Oh, ya aikin naku? Jiya Dad ɗinka ya ce yana ta kiran wayarka ba ta shiga, na ce maybe kana cikin jirgi ne." Ajiyar zuciya ya saki kafin ya ce, "Wallahi kuwa Momi, sai yanzu, ban daɗe na iso airport ɗin ba. Jiya na tafi Ingila da safe. Wajen gab da asuba na taso zuwa Najeriya." Murmushin jin daɗi ta yi kafin ta ce, "Ina alfahari da kai ɗana. Allah ya ci gaba da kula da rayuwarka har ƙarshenta." Cikin jin daɗi yake faɗin, "Amin amin Momi, na gode, ke ma ina alfahari da ke." Ta ji daɗi sosai ta bi shi da kallo tana faɗin, "Kwana biyu ina Ahil ne, ban ji sa ba?" Cikin sanyin murya ya ce, "Jiya suka dawo daga Lebanon Momi, kin san grandma ɗin shi ce ta rasu. So tunda suka tafi sai jiya suka dawo. Ya ce duka na gaishe ku gaba ɗayanku." Cikin alhini ta ce, "Oh, Dad ɗinka ya faɗa min gaskiya, Allah ya ƙara haƙuri. Zan kira umminsa na mata gaisuwa. Ka fito mu ci abinci." Kansa ya shafa yana faɗin, "Ba na jin yunwa Momi, sai an jima." Bata damu ba, sanin halin shi yasa ta juya tana faɗin, "Ba komai," ta faɗa tana ficewa daga cikin ɗakin nashi. Ya bi ta da kallon ƙauna. Ko ba komai yana ƙaunarta don Allah, domin ta riƙe shi tamkar ɗanta kuma ta kula da shi uwa uba, kuma tana da wani matsayi mai girma a cikin rayuwarsa domin ta taimaka wajen cikar burinsa na zama mawaƙi. Bai koma ga abin da yake ba, ya kashe komai bayan ya maida duka windows ɗin, duka labulayen ya zage, ya kashe wutar ɗakin, ya kulle ƙofar, ya fito. Ban ɗakinsa ya nufa, ya ɗauro alwala, ya fito yana ƙoƙarin maida agogon hannunsa. Cikin sauri ya fito daga bedroom ɗinsa zuwa falonsa. Nan ma bai tsaya ba, ya fice zuwa falon gidan. Yana sawo kan shi falon, Ziyada da Sharifa da ke kan dining suna cin abinci suka tashi da gudu zuwa ɗaki har suna bige juna. Hajiya Latifa da Zura suka bi su da kallo suna dariya. Yana kallon su yayi kamar bai gane ba, ya taka ya fice yana tura hannayensa duka cikin aljihun wandonsa. Zura ta bi shi da kallo cikin damuwa domin tun ɗazu ta fahimci ya Abba baya cikin walwalarsa, duk da dama ba mai yawan hayaniya ba ne. Tun da ya dawo daga masallaci ya koma ɗaki ya kwanta, barci mai nauyi ya kwashe shi bai sani ba, saboda yana da gajiya a jikinsa. Sai wajen bayan la'asar kana ya farka. Lokaci ɗaya ya miƙe bakinsa ɗauke da salati, ƙafafunsa ya fara zurowa ƙasa kafin ya miƙe daga kan gadon. Agogon bangon da ke ɗakin ya kafe da ido, ware ido yana istighfari a cikin zuciyarsa ganin har lokacin sallar la'asar ya wuce. Cikin hanzari ya faɗa toilet yana danna kafaɗarsa ta hagu da hannunsa guda ɗaya alamar gajiya. Bai ɗauki dogon lokaci mai tsawo ba ya fito yana warware hannun rigarsa. Ruwa na ɗiga akan daddumar da ya ɗauko saman side drawer ɗin.
Gadon ya shimfiɗa, ya kalli alƙibla, ya tada sallah. Bayan ya idar ne ya zauna yana addu'o'insa kafin ya miƙe yana shafa gashin kansa. Kan gadon ya koma ya zauna. Lokaci ɗaya ya ɗauko wayarsa da ke yashe kan gadon. Miss call ya gani, yana dubawa ya ga Ahil ya kira shi har sau biyu. Ko da ya bi bayan kiran ya ji kuma wayarsa tana kashe. Bai damu ba, sanin ƙila yana cikin jirgi ne. Wayar ya saka cikin aljihun wandonsa. Lokaci ɗaya yana ficewa daga ɗakin nashi, sai da ya biya ta kicin, ya buɗe firij, ya ɗauko ruwan gora mai sanyi ya sha fin rabi kafin ya maida ya fito ƙofar sashin nashi, ya maida ya rufe kafin ya fara taku zuwa babban falon gidan, kafarsa sanye cikin buɗaɗɗen takalmi na kamfanin Gucci. Bai tarar da kowa cikin falon ba sai Bose mai musu aikace-aikace tana ƙoƙarin kwashe kulolin da ke saman dining ɗin. Tana ganin sa ta rankwafa tana faɗin, "Barka da yamma sa." Kallo ɗaya ya mata ya kau da kai ya ci gaba da tafiya. Bai amsa mata ba, bata damu ba. Sanin halin shi ko ƙannin shi ba ko da yaushe yake amsa musu gaisuwarsu ba. Taɓe baki ta yi ta ci gaba da abin da take cikin sauri, saboda ba kwana take ba, zuwa take ta tafi. Yana fitowa harabar gidan yayi tsam ganin har yanzu Dad bai dawo ba. Ƙarasawa yayi gaban motarsa sai James ya taso da gudu ya durƙusa, bai mai magana ba illa hannu da ya miƙa mai. Bai damu ba ya ciro makullin mota cikin aljihun wandonsa ya miƙa mai ba tare da ya yi magana ba. Ya buɗe ɓangaren direba ya shiga. Lokaci ɗaya ya yi wa motar key. Baya James ya ja lokacin da ya yi ma motar ribas. Mai gadi ya wangale mai gate ya fice da sauri suna ɗaga mai hannu, amma ko kallo ba su ishe shi ba. Su ma ba su damu ba, in dai halin Mutallib ne, wahainiya ce mai canja launi. Sharifa ne da Ziyada zaune bisa gadonsu, kowace ta kuke sai faman warware kitson kanta take, amma kallo ɗaya zaka musu ka fahimci fuskar su ba walwala, inda ma Allah ya tarfa magarin su nono, kitson ba ƙanana ba ne, suna da girma, amma duk da haka suna shan wuya tunda ba su saba tsifan kai da kansu ba. Komai shagon salon suke zuwa a gyara musu kai, in ma kitso ne a can ake tsefe musu a yi musu komai, sai dai su haɗa duka kuɗi su biya. Gwara ma Ziyada ta yi abin ƙwarai domin ta kusa gama tsaifa gashin attachment ɗin da suke cirowa bisa kansu suna tarawa a gabansu akan gadon, sai ga Zura ta turo ƙofa ta shigo tana kallon su cikin danne dariyarta. Ziyada ko ɗagowa bata yi ba, ta ci gaba da abin da take, zuciyarta cike da haushin ya Abba na yadda yake matsa ma rayuwarsu. Sharifa ce ta ɗago tana faɗin, "Zu, zo ki taimake ni," ta faɗa lokaci ɗaya tana maraicewa. Wata uwar harara Zura ta maka mata kafin ta ce, "Wa me? Kar ma ki fara. Kin fi kowa sanin nafi ya Abba kyamar wannan gashin da kuke ɗauka ado ne. Ni wallahi kun ma ɓata min rai. Wallahi kuna fitar da datti bisa kanku kuma tara mana bisa bed ɗin da muke kwanciya," ta faɗa lokaci ɗaya tana kwaɓe fuska. Sharifa bata ƙara magana ba, ta ci gaba da tsifanta tana tura baki. Kai Zura ta jijjiga tana faɗin, "Ki yi haƙuri, zo ki kwashe wannan abin bisa gadonmu. Kar fa ku manta najasa ne, har Allah ya tsine wa da mai sakawa da wanda aka sakawa ɗin. Ni dai gaskiya ku sauka ƙasa ku tara ƙazantar ku. Haka kurum kuna neman hana ni kwana cikin ɗakin nan, in ba haka ba wallahi zan je na kira ya Abba yanzun nan," ta faɗa tana riƙe ƙugu. Da wani banzan kallo Ziyada ta ɗago tana faɗin, "Sai me? Je ki kira shi ɗin," take faɗa tana wani yarfa hannu tana wani tsaki. Zura lokaci ɗaya ta kuma sakin tsaki, ganin kamar Ziyada za ta taso ne yasa ta kwasa da gudu zuwa falo tana kiran Momi. Tsaki Sharifa ta ƙara ja tana faɗin, "Banza kawai, ba ta da ƙarfin komai amma sai na tsokana, sai za a kama ta ta damu mutane da shegiyar muryarta. Ya Abba da Momi su ne ƙarfinta." Kwafa Ziyada ta yi kafin ta ce, "Ni ma na gaji wallahi, haka kurum sai ya dinka matsa ma rayuwarmu. Ko Momi ba ta mana irin takuransa, Daddy kuma yana goyon bayansa, Allah sa gobe ya yi tafiya." Sharifa na jinta bata tanka mata ba, illa lumshe idanuwanta da ta yi tana murmushi. Da wani kallo Ziyada ta bita kafin ta ce, "Baki da hankali wawiya." Sharifa ko buɗe idanuwanta bata yi ba. Da ƙarfi Ziyada ta ce, "Ba da hankali ɗin," ta faɗa kafin ta sauka akan gadon tana tattara gashinta. Lokaci ɗaya take faɗin, "Na gama." Sharifa ta shiga cikin wani yanayi, bata fita kan Ziyada ba har ta fice. Barinta ma ta yi ta koma kashin gida jikin filo tana dafe saitin zuciyarta. Lokaci ɗaya ta furta, "Na yi rashinsa." A ɓangaren Mutallab kuwa, sai da ya ɗauki hanyar gidansu Ahil, ya tuna Ahil baya gida, duk da su ma suna Victoria Island ɗin ne, tsakaninsu babu nisa, ko gida 10 bai kai ba, amma duk da haka bai fasa ba. Sai ya ƙarasa gidansu Ahil ya gaishe da Abbi da Ummi tare da yi musu gaisuwar rasuwar mahaifiyar Ummi, kakar Ahil kenan. Sun ji daɗi sosai, suka yi ta saka mai albarka a gidan. Ya ɗan jima suna hira.
Abbi duk da ba wani magana yake ba, daga kaɗa kai sai dariya yake da murmushi. Ya so ya tafi, Abbi ya hana shi sai da suka yi sallar magariba. Ummi ta matsa mai ya ci abinci wacce suka taru suka dafa ita da ƙanwar Ahil, Nihal. Bai wani jin yunwa sosai domin dama shi ba ma'abocin cin abinci bane. A farkon yunwa ya fi son ya tara yunwa sosai kafin ya kawar da ita. Har wajen mota Abbi ya tako masa kafin su yi sallama ya shiga mota, mai gadi ya buɗe mai gate ya fice da hanzari. Ya so ya koma gida amma baya cikin yanayi mai daɗi duk da Abbi ya ɗebe mai kewa. Shawagi ya yi ta yi a cikin babban titin birnin na Iko. Bai koma gida ba sai da ya tsaya ya yi sallar isha'i kana ya shigo gida. Sai lokacin ya ga motar dadinsa ya shigo gidan kenan. Cikin ƙasaita ya gama daidaita motar a parking space kafin ya kashe ta ya fito yana takunsa cikin sanyi zuwa falon gidan inda ya fara jiyo shegen zaƙin muryar nan na Zuhura kamar ta ci aku. Da ƙaramar sallama ya shigo cikin falon, ba wanda ya ji sa sai Sharifa ce ta ankare da shi domin tana kujeran da ke kallon ƙofar shigowa. Cikin sauri ta ce, "Sanda zuwa ya Abba," ta faɗa tana kallonsa. Jin haka ya sa kowa ya waigo yana kallonsa, ciki har da mahaifin nasu wato Controller General Sa'id Mai Nasara. Dattijo ne mai akalla shekaru 60 a duniya. Ba fari ba ne, baƙi ne, sai dai fatar shi a murje take. Yana da faɗin fuska mai ɗauke da dogon hancinsa. Yana sanye cikin jallabiya da farin gilas mai ƙara masa ƙarfin gani cikin idanuwansa. Duk da yana zaune ne, na fahimci yana ɗan jiki. Yana da ɗan jiki, ina ga wajensa Zuhura ta ɗauko jiki, ko da yake ita ma Hajiya Latifa tana da jiki sosai. Gaba ɗayansu suka sakar mai ido suna kallon shi, shi ma cikin sanyin jiki ya ƙaraso gare su yana amsa gaisuwan su Zuhura cikin ladabi ya ce, "Mommy, barka da dare, Daddy, barka da dawowa," ya faɗa yana tsaye amma kuma ya saukar da kansa ƙasa. Murmushi Mommy ta yi tana faɗin, "Evening, my son, ka dawo?" Kai ya gyaɗa mata ta ce, "Barka da zuwa. Zauna, Ziyada ko Sharifa su kawo maka abinci." Kai ya rausayar kafin ya ce, "Ba na ci Mommy, a ƙoshe nake. Na biya gidan su Ahil, Ummi ta cika min ciki na." Mommy tana dariya lokaci ɗaya tana faɗin, "Oh, na gode mata. Ina ganin gobe in na fita salon direba ya biya da ni na mata gaisuwa." Kai ya gyaɗa yana faɗin, "Daddy, Mommy, good night." Ya faɗa yana banka ma Sharifa harara wacce ta kafe shi da ido. Da sauri Ziyada ta ce, "Ka gani ya Abba, mun warware tun ɗazu." Tana ta faɗa tana saɓule ɗan kwalin da ke kanta wanda na dole ne ta sanya shi saboda dawowar Daddy ne. Bai ko ƙara kallon bayansu ba. Ya juya ya fara ta zuwa sashin shi. Alhaji Sa'id da ke cin abinci a nutse ya ɗago ya bi shi da kallo kafin ya saka baki ya kira shi. "Baban Fatima," Abdulmutallib ya faɗa cikin wani amo na so da kulawa. Cak ya tsaya cikin mutuwar jiki, dama abin da yake gudu kenan, shi yasa tun ɗazu yake kau da idanuwansa ganin yadda Dad ɗin ya ƙura mai ido. Juyowa ya yi jin da sunan da Dad ɗin shi ya kira shi. A lokaci ɗaya cikin sagewar murya ya ce, "Na'am Daddy," ya faɗa yana wani gyara tsayuwar shi cikin mai da kai ga abin da yake furtawa. "Me yake faruwa da kai, baban Fatima?" Numfashi ya sauke yana faɗin, "Ba komai Daddy, lafiya ƙalau." Ɗagowa yana kallonsa na wani lokaci kafin ya ce, "Okay, ba matsala." Cikin jin daɗi ya juya kawai sai ya tsinkaye muryar Daddy yana faɗin, "Ko baka faɗa min me ke damun ka ba, na san bai wuce kai da mahaifiyarka ba. Kai da mahaifiyarka Fatima." Ya faɗa yana ƙure shi da ido lokaci ɗaya kafin ya tashi yana goge bakinsa da tissue. Wani iri ya ji cikin sanyin jiki ya sake waiwayowa yana kallon Dad wanda ya ƙaraso gaban shi. Lokaci ɗaya ya dafa duka kafaɗunsa yana faɗin, "My son, kar ka damu kanka game da problem ɗin Fatima. Tana da taurin kai da zuciya mai tsanani, duk da na san zuciyar mahaifiyarka mai kyau ce, mai cike da imani da tausayi. Na san wata rana za ta yafe maka laifin da take ganin ka mata, kuma ko yanzu tana matuƙar son ka da kewarka domin ta fi son ka akan su Alima. Kai sanyin idaniyanta ne har gobe, kawai dokin fushi ne ba zai bata damar nuna maka so ba." Ya faɗa yana kallon shi. Wani ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Haka ne Dad, na gode." Jinjina kai Daddy yayi kafin ya ce, "Na ji daɗin hakan. Kar ka damu da komai Mutallib, wata rana Fatima za ta fi kowa alfahari da kai, ka ji ko?" Cikin murmushin jin daɗi ya ce, "Insha Allahu Daddy," ya faɗa haƙoransa na bayyana tausayin shi. Bai san lokacin da ya kama shi ya rungume ba. Sun ɗauki lokaci mai tsawo kafin su saki juna. Hannunsa ya kama sambata lokaci ɗaya ya shafa gashin kansa ya ce, "Good night, son," ya faɗa da sauri yana juyawa ya nufi hanyar bedroom ɗin shi. Ya bi shi da kallo, sanin ya riga ya ga abin da yake ɓoye mai. Hawaye ne yake ƙoƙarin zubowa. Wata ajiyar zuciya ya sauke kafin ya juya yana faɗo, "Oh, why Umma?" Yake faɗa cikin damuwa kafin ya shige corridor.
Da zai sada shi da sashin shi. Duka biyun da kallo Hajiya Latifa ta bi su kafin ta kau da kai cikin damuwa. Ta fi kowa sanin mijinta da ɗan mijinta. Ba su da wani damuwa illa na Hajiya Fatima. Ita tana mamakin matar nan mai wata zuciya mai bahaguwar fahimta. Ashe nuna so ga ɗanka yana kawo tsana? Ita me laifinta domin ta tallafa wajen cikar burin Mutallib, ko kuwa laifinta ne domin ta auri Alhaji Sa'id? Zura ce ta ɗora da yanayin da ta shiga cikin damuwa ta ce, "Momi, me ya faru ne?" Numfashi ta sauke kafin ta miƙe tana faɗin, "Ba komai, kar ki damu Zura, ku kammala ku kwashe komai ku maida ciki. Ku tabbatar kun kwanta da wuri, kun ji ko?" Kai suka gyaɗa mata kafin ta wuce zuwa ɗakin Dad. Zura ce kawai ta bi ta da kallo. Sharifa da Ziyada dama tun da suka gama cin abincin suka koma suna latsa-latsan waya. Daga ƙarshe ma tashi suka yi suka wuce ɗaki suna hira ƙasa-ƙasa har da dariya. Zura ta bi su da kallo ta taɓe baki, ita ta kwashe duka kwanukan da aka ci abincin da filas ɗin zuwa kicin. Falo ta koma ta kunna kallo tashar MBC 3, tana so ta kalli katun amma sai ta rage balam saboda kar Momi ta ji. Amma ƙasar ranta tana damuwa da damuwar Dadi da ya Abba. A sanyaye ya ƙarasa shiga cikin bedroom ɗin shi, ya faɗa bisa gado yana mai da numfashi. Ya ɗauki lokaci mai tsawo a haka kafin ya miƙe. Wayar shi ya ciro daga cikin aljihu, ya ajiye ta bisa gadon yana taku kamar zai faɗi. Ya shiga toilet, kayan jikinsa ya zame ya watsa cikin kwandon wanki kafin ya shige cikin jacuzzi ya kunna shawa yana jin ƙaran saukar ruwa bisa kansa, idanuwansa na lumshe yana mai da numfashi. Ya daɗe cikin wannan halin kafin ya katse shower ɗin, ya fito ya ɗauro alwala bayan ya ɗauki wani ƙaramin tawul ya ɗora bisa kansa ya fita. Bai shafa komai a jikinsa ba illa da ya tsane ruwan jikinsa. Wardrobe ɗinsa ya buɗe inda jerin kayan baccinsa suke, ya zaro riga da wando na PJMS masu taushi fari da ratsin baki ya sanya yana taka kafet ɗin ɗakin da ƙafafunsa farare suna limewa cikin kasala da ya zamar mai jiki. Ya zame bisa gado lokaci ɗaya yana miƙa hannu ya ɗauko ƙaramar wayar shi kafin ya shiga cikin ma'adanan hotuna. Wani hoto na ga ya buɗe wanda ke ɗauke da wata mata aƙalla mai shekaru 40 a duniya. Fara ce doguwa mai doguwar fuska, tana da kyau sosai duk ko da shekarunta domin sun ɓoye. Da ka ganta za ka fahimci Bafulatana ce saboda yanayin jikinta kamar yarinyar 'yar shekara 30. Haka 'yan matan biyun da ke gefensa suna matuƙar kama da Abdullatif. Sai da na ƙara kallo na fahimci cewa kamannin matar da ke jikin hoton nan ne, komai nasu iri ɗaya ne, sai dai kawai yanayin fuskarsa kamar ta Alhaji Sa'id ne. Ya daɗe yana kallon hoton cikin wani yanayi kafin ya saka hannu ya shafi hoton lokaci ɗaya yake faɗin, "Ina son ki Umma, ina matuƙar kewar Umma, kewar uwa kamar ki." Ya faɗa hawaye suna taruwa cikin idanuwansa wanda ya saurin shanye su lokaci ɗaya. Ya latsa gefen wayar, hasken ya ɗauke, sannan side drawer ya maida ta kafin ya latse wutar ɗakin ya kunna dim light ya kwanta yana karanto addu'ar kwanciya daga bacci. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, wanda Jamila Umar Janab ta wallafa. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa mu kasance a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da